Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Daga Wakilanmu. Shirin Daga Wakilanmu shiri ne da yake zuwa muku a wannan kafa mai albarka ta Salinga TV, wanda ni Abdulrashid Rabi'u Rigasa nake jagoranta. Wannan shiri yana kawo muku labarai ne da rahotanni wanda wakilanmu na ciki da wajen ƙasar nan suke aiko mana. A yau a cikin shirin namu ma muna ɗauke muku da rahotanni wanda wakilanmu suka aiko mana daga jihar Bauchi da ƙasar Nijar da kuma sauran ƙasashe daban-daban. Kafin mu je ga rahotonmu na farko, akwai motocin da ɗalibai suka ƙera a ƙasar Uganda. Wanda ɗalibai a Uganda suka ƙera wasu motocin sufuri dogaye masu ɗaukar mutum 30 zuwa 50. Rahoton na ci gaba da bayyana mana cewa
Wata babbar jami'a da ke ƙasar ta Uganda mai suna Makerere ita ce ta yaye ɗaliban da suka ƙera wannan dogayen motocin. Gwamnatin ƙasar Uganda ɗin ta samu haɗin gwiwar wata kamfani ce ta ƙera motoci mai taken Kiira Motors Corporation. A domin kamfanin ta samarwa da ɗaliban da ke fannin fasaha da ƙere-ƙere ƙarin haske dangane da yadda ake ƙera motoci. Daga bisani an sami wannan yarjejeniya da gwamnatin ƙasar Uganda, inda kamfanin ta shiga jami'an ka'in da na'in tana ƙara wa ɗaliban haske. Rahoton dai an ci gaba da bayyana wa jaridar Alfijir Hausa cewa an fara kwas ɗin ƙera motocin ne tun a shekarar 2007 cikin wannan tsangaya.
Wanda kowace ɗalibai idan suka shiga makarantar suna yin iya abin da za su iya ne, haka kuma ɗalibai na gaba su ma su zo su ci gaba. To yanzu za mu fara ne da rahoton Jamil Ibrahim Barau daga jihar Bauchi, inda gidauniyar Dangote Foundation ta ba da tallafi na naira 10,000 10,000 ga mata a jihar Bauchi.
Gidauniyar Dangote Foundation ta tallafa wa mata ta jihar Bauchi kimanin mutane 20,000 da naira 10,000 10,000 domin yin sana'o'i, ƙananan sana'a wa ƙananan hukumomi guda 20 a jihar Bauchi. Ta hannun wakilin Dangote Foundation ta ba da wannan kuɗi tallafi ɗin. Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, ce ya yaba wa wannan gidauniya na Dangote Foundation wajen tallafa wa mata ɗin don samun dogaro da kai a jihar. Uwar gidan gwamnan jihar Bauchi, Hajiya Aisha Bala Abdulkadir Muhammad, ta yi kira ga matan da aka ba su wannan tallafi ɗin domin su yi gudanar da kasuwancinsu yadda ya kamata.
Kawo mana me ake cewa in an gode? An gode wa Aliko Dangote. To muna jan hankalinku, ba a ba mu wannan kuɗi mutum ya je ya canja waya ba. Ba a baki wannan kuɗi ki je ki ce za ki je ki sayi DVD. An ba da kuɗi ki je ki juya, a daina yawon kwaram a ƙofar gida. Sana'anki za a ce a je gidan baba mai ɗan wake, baba mai kunun zaki, baba mai kunun aya, baba mai kunun tsamiya. Waɗannan su ne sana'o'inmu, kuma da haka mata suke kai kansu Makka, da haka suke yin duk abin da suke so su. Muku ina sake faɗa, a matsayina na matan gwamna, a har yau ina sai da pure water. Haka ne? Kun san wajen sai da pure water na, haka ne ko ba haka bane? A matsayina na matan gwamna, da ni da 'ya'yana a yau muna sai da gullisuwa, muna yi, muna sayarwa. Me za mu ce? To muna godiya, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Muna godiya ma wannan foundation inda aka ɗauko, Ubangiji Allah ya maimaita ya ninnin.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Barau daga
Barkanmu da dawowa. Kun dai ji jawabi daga bakin uwar gidan gwamnan jihar Bauchi kenan. Yanzu kuma za mu koma ne ga wakilin namu, shi Jamil Ibrahim Barau, inda hukumar bunƙasa aikin gona ta Arewa maso Gabas, wato North East Development, ta ba da tallafi na kayayyakin aiki a can jihar Bauchi.
Hukumar bunƙasa aikin gona ta Arewa maso gabashin ƙasar nan ta horar da mata da matasa sama da 200 a jihar Bauchi ta ɓangaren sana'o'i daban-daban mai suna North East Development Commission a Turanci, NDEC, wadda shugaban hukumar Arewa maso gabashin ƙasar nan ya ba da takardar shaidar kammala wannan sana'o'i din a nan jihar Bauchi, mai suna Gwani Muhammad Alkali, yadda ake haɗa kayan kwamfuta ta zamani da ɓangaren kayan mata ta zamani. Bayan ya ƙaddamar da jawabin nasa a wajen taron, ya zanta da manema labarai.
Gashi mun ganka a jihar Bauchi, me ya kawo ka?
Mun zo Bauchi Haka mun zo Bauchi a February kusan 200, kuma lokacin alkawari cewa za mu yi na biyu na 200 kuma. Allah da ikonsa mun yi na second one din, muna graduate 204 students, ka hada guda biyu wajen 280. Mun ba su certificate don mu wasu kayan aiki. Kuma lokacin zuwa na farko mun cewa mun zo mun ba da kayan agri, su fertilizer da sauransu. Kuma mun yi alkawari cewa za mu sake dawowa da guduwa mu a kan su tractor da sauransu. Suka ga mun zo mun yi donating su tractors da kayan aiki na manomi. Su shine yanzu na noma, shine yanzu muka hannu ma shi mai girma gwamna ya karba, kuma mana alkawari cewa su malami abin da wannan su hannunsu, kuma muna addu'a Allah ya taimake su.
Da mataimakinsa Sanata Baba Tela ya wakilta a wajen taron, jim kaɗan bayan ƙaddamar da nasa jawabin a wajen taron, ya zanta da manema labarai.
Ina kuma ƙara godiya ga wannan hukuma ta Arewa maso Gabas, wato NEDC na ci gaban Arewa maso Gabas, da irin waɗannan ayyuka da abubuwa da suke kawo mana. Yau in ka duba, da farko sun yi training ɗin yaranmu guda 100 da wani abu, yanzu an yi training 204. Kamar da na faɗa a ciki, idan a cikin 300 nan kowa zai ɗauki mutum biyu aiki, kaga an kai wajen mutum 1000 kenan. Idan aka ci gaba da yin haka kowane wata 6 ko wata 3 ko wata 5 ana yin dubu dubu, idan aka samu shekara za ka iya sanin yawan mutane ko kuma yawan matasa da za su zama sun samu aikin yi, ba suna zaune suna zaman banza ba. Kuma kaga sun kawo mana kayan noma. Kamar da ka sani, kashi 90 na mutanen mu ɗin nan duk yawanci manoma ne. Na faɗa a cikin maganar da gwamna ya yi, sun kawo mana ɗauki lokacin da aka yi COVID, sun kawo kayan abinci, kai har ta laboratory wanda ake gwada wannan cuta su suka gina mana. Sun kawo kayan abinci, sun kawo moto ambulance ne, sun kawo ba abin da ba su kawo ba. Muna da ƙara musu godiya, Allah kuma ya ba su ikon su ci gaba da taimakawa.
Talauci a arewa maso gabas, sannan kuma matasa su zama cewa sun dogara da kansu, wani abin alfahari ne. Sannan zan miƙa godiyata zuwa ga shugabanni na.
Daban. Ya kira ga wanda aka zaɓa ɗin don su tsaya su yi aiki yadda ya kamata, ba har ma su taimaka mana ƙasa. A wajen taron an ba da takardar shaidar kammala wannan koyon sana'o'in taro ɗin. Gwamnan ya yaba ma wannan hukuma ta wannan jihar Bauchi ma har da ma yankin arewa maso gabar baki ɗaya. Taraktocin da aka bayar sun haɗa da injin shuka da kuma injin feshi da kuma mata da matasa inda za su koyi sana'ar. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Barau.
Barkanmu da dawowa. To, yanzu dai duka-duka dai a nan rahotannin namu na cikin gida suka zo ƙarshe. Yanzu za mu koma ne ƙasashen ƙetare, inda za mu bi wakilinmu mai dalili namu, inda ya haɗa mana rahoto a dangane da baƙunci da shugaban ƙasar Nijar ya sake karɓa na shugaban kamfanin BUA, Alhaji Abdulsamad Rabi'u, domin su ƙara ƙulla wata alaƙa da kuma ɓangaren cinikayya da ke tsakanin Nijar da Najeriya.
A yammacin ranar Asabar 23 ga watan Yulin shekara ta 2022 ne shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya karɓi bakuncin tawagar wasu 'yan Najeriya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdulsamad Rabi'u, babban shugaba PDG na kamfanin BUA a Najeriya. Ziyarar mu a Nijar wani ɓangare ne na ƙarfafa danƙon zumunci da 'yan uwantaka da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen mu biyu, in ji Alhaji Abdulsamad Rabi'u a ƙarshen wannan ganawar da ya da shugaban ƙasa. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan ƙarfafa kasuwanci tsakanin Nijar da Najeriya, ƙasashe biyu 'yan uwa kuma makwabtan juna, in ji shi. Bisa la'akari da sakamakon da yaƙin da ake yi a Ukraine ya haifar a duniya, muna shirin bunƙasa tare da samar da haɗin kai tsakanin kamfanonin Nijar da na Najeriya da ke kusa da kan iyaka tsakanin ƙasashen biyu, in ji shi. A Sokoto kusa da kan iyaka da Nijar, muna da kamfanin siminti kuma muna da niyyar ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin wannan kamfani da Nijar, in ji shi. Gaba ɗaya muna shirin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu a dukkan fannoni, a cewarsa. Ta haka ne muka zo gaisawa da shugaban ƙasar domin mu sanar da shi ayyukanmu da kuma shaida masa a shirye muke mu taimaki juna gwargwadon iko. Don haka ya sanar da tallafin dala miliyan 3 daga gidauniyar Abdulsamad ga Nijar. Wannan gidauniya tana taimakawa mutane a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Shugaban ƙasar ya buƙaci a bayar da wannan tallafin ga ɓangaren ilimi, kuma gidauniyar Abdulsamad da ɓangaren Nijar za su gana da nufin aiwatar da wannan buri na shugaban ƙasa, in ji shi. Muna godiya ga shugaban ƙasar da yi mana maraba, kuma muna ƙara jaddada kasancewarmu da kuma niyyarmu na yin duk wani abu don ƙarfafa haɗin kai da haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Najeriya, in ji shi.
To, Jama'a, barkanmu da dawowa. Kun dai ji yanda rahotannin namu suka kasance. Ga masu son a tallata musu hajarsu ko ɗaukar nauyin wannan shiri, ƙofa a buɗe take. A madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, sai abokan aikina da suka jajirce wajen ganin wannan shirin ya zo gare ku. Godiya ta musamman ga shugaba kuma jagora na wannan kafa mai albarka. Ni Abdulrashid Rabiu Rigasa nake cewa ku ci gaba da mana liking, subscribing da sharing. Mun gode.